Babu wani amfanin surutu da zaka dinga yi, babu wani amfanin ɓaɓɓata rai da zaka dinga yi kana ta surutu akan Ramadan. Azumin Ramadan an wajabta maka, muddin ka kai lokacin yi, wallahi sai ka yi. In ma ka ƙi, za ka haɗu da Allah, amma sai ka yi shi. Da ka yi surutu da baka yi ba, da za ka yi da ka ƙi, wannan kai ka sani. Sauƙi ake nema daga wajen Ubangiji, amma ka tsaya kana wai yau an yi zafi, ba ma azumin ba ne ya shigo ba, yana da shigowa ne aka yi zafi. To don Allah, yanzu wannan zafi da ranar a haka za mu yi azumin? Wannan zafi da ranar a haka za mu yi azumin? Haba ɗan uwa, haba 'yar uwa, haba 'yan uwa baki da mu dinga kiyayewa, mu daina munana wa Allah zato. Allah fa yana son mu fiye da kowa. Allah yana son mu fiye da kowa, kuma Allah ba zalimin bawansa ba ne wallahi. Duk tsanani akwai sauƙi. Azumin gaba ɗaya kwana nawa ne? Kwana 30 ne, ‘yan uwa. Shekara ɗaya zai zo ya wuce, wata 11 tukun a cikin na 12 a ce kai azumi na wata ɗaya ko kwana 29, amma haka za mu ta complain, mu ta complain. In mun yi complain ɗin ma, complain ɗin ba zai kawo mana ruwa mu sha ba. Idan mun yi complain ɗin ma, complain ɗin ba zai kawo mana abinci mu ci ba. Idan mun yi complain ɗin ma, ba za a ce mu sauƙi azumi mu ajiye ba. Dole ne sai ka wuce da shi, da ka yi complain ɗin da baka yi ba. Kawai ka yi shiru ka gode Allah, ka sa a ranka ibadan nan kake yi. Ko kana shan wahalan nan, Allah ma ya san kana sha. To me amfanin surutun? Babu amfanin sa. Kawai ka yi shiru, kai da kai ibada, ka riƙe bakinka kamar da aka wajabta maka, ɗan uwa. Wallahi sai ka ji mutane suna wasu maganganu, kai izgili ne ma maganganun nasu. Wai wannan zafin a haka za mu yi azumi? A haka za mu yi azumi? Haba jama'a, ya kuke kyautata Allah mummunan zato ne? Allah bayan da baya yi. Yanzu so nawa muke cikin watan Ramadan, zaka ji muna cikin azumi, ga zafi ga rana,